أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda ya yi daidai da 17, yau 13 ga watan 10, watan Shawwal, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina da shekara 1447, ya yi daidai da 2 ga watan 4 miladiya 2026, wadda muka dawo wannan karatu da muke yi a dukkan sati a wannan masallaci na Masjid Rijalus Sunna da ke nan cikin garin Bauchi. Muna roƙon Allah, ibadan da muka yi na watan Ramadana, Allah ya sa yana daga cikin wanda Allah ya karɓa, wanda ya yanta daga wuta zuwa gidan aljanna. Kuma muna roƙon Allah, wannan karatuka da muke, Allah ya sa mana akan mizani ranar tashin alkiyama. Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai. Yau za mu tashi kan babul imama. Dama mun yi maƙaddima akan abin da ya shafi babin limancin da abubuwan da ke da alaƙa da limanci. Yau kuma za mu fara babin, za mu fara hadisin da ke na farko a cikin wannan babi, wadda malam ya kawo wannan hadisin, ya yi maganganun da ya kawo na sauran hadisai da suke ciki da sauran abubuwan da ke da alaƙa da shi. Duk da za mu ga sharhin, za mu ɗan takaita wasu abubuwa da ke dogon sharhi a kai, sai mun shiga babi da ke magana akan sallah, sai mu ɗan dinga fito da abubuwan da ke da alaƙa na sallar da kuma abubuwan da ke da alaƙa da shi. Kuma wannan hadisi, malam ya kawo ne hadisi na Abu Huraira da kuma abubuwan da ke da alaƙa da sauransu. Malam ya ce wa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: amma yakhsha ahadukum idza rafa'a ra'sahu qabla al-imam an yaj'ala Allahu ra'sahu ra'sa himarin aw yaj'ala Allahu suratahu surata himarin. Wannan hadisi na Abu Huraira, idan Allah su tabbata a gare shi, wannan shine hadisi na 82 a cikin wannan littafi. Malam yake cewa manzon Allah duka su tabbata a gare shi ya ce, shin ɗayan ku baya jin tsoro ya ɗaga kansa kamun liman, ko ya taso daga ruku'u kamun liman, ko ya yi wani aiki kamun liman? Manzon Allah ya ce ya faɗi sujjada, ya faɗa wajen ɗagowa daga ruku'u ko sujjada ne saboda ya gwada girman abin da ke ciki. Wasu suka ce wajen sujjada ne. Qabla al-imam, kamun liman, an yaj'al Allahu ra'sahu ra'sa himar, Allah ya mai da kansa ya zama kan jaki, Allah ya mai da kansa ya zama irin kan jaki, ko kuma an yaj'al Allahu suratahu surata himar, ko kuma Allah ya mai da shi jikinsa dukansa ya koma irin jikina abin da ya shafi jaki. To wannan manzon Allah ya faɗi wannan ne saboda ya gwada girman wa'idi da ke cikina rigan liman yin aiki. Rigayen liman yin aiki a cikin sallah yana daga cikin mafi girman abin da yake sa mutum ba zai samu ladan sallah sosai a ciki ba. Sai ya zama sallar shi mai akwai matsala. Kamar da Hausawa suke cewa ƙanin liman shi ke da sallah, yayan liman da sa liman ba su da sallah. Wannan magana ne da aka faɗe shi a dunkule. Ana faɗa ne ana gwada girman rigan liman yin wani aiki, wanda yake yi da liman tare, wanda yake riga liman yi. To duk wannan kuskure ne a sallah. Ba a son mutum ya dinga riga liman ruku'u ko takbiratul ihram ko wani aiki da ake yi a cikin sallah, duka ba a buƙatan mamu ya riga liman abin da yake ciki. Kuma yana daga cikin at-tarhibu bi musabaqatil imam, ana gwada cewa ba a so a ce ka dinga musabaqa da liman, ku dinga kai kawo da liman, kana riga shi ko yana riga ka. A asali innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sa liman ne dan ai koyi da shi. To ashe kaga ba zai yi ruku'u ba sai kun yi. Yana daga cikin kuskure da yawa da za ga yanzu ko ina ana yi, riga cewar liman amin, ko kuma ayi amin tare da liman. Dama abin da yafi shine me manzo Allah ce idza ammana al-imamu fa aminu. In liman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, to ba za ku ce amin, kun ji ya ce amin sai ku ce amin a bayansa. Amma da yawa zaka samu masallatai zana faɗa me tare da liman ake faɗa, wani ma aka riga shi faɗa. Kuma da yawa wasu mutane idan su limaman ma za ga ba su ma faɗan amin din. To kuskure ne, saboda manzo Allah ce idza ammana al-imam, in liman yayi amin sai ku yi amin. To yana da buƙatuwa An jira liman din ya ce amin tukun sai ya ce amin nan. A jira shi ya ce amin tukun sai ya ce amin. Kar a faɗa a riga shi, kar kuma a faɗa jere da shi, saboda riga shi aiki ne a sallah abin da yake ciki. Sannan yana daga ciki, amma ya kisha ai amma ya khafu, shin ba zai ji tsoro ba wanda yake yi? Saboda malamai suka ce mafi girma, kaga manzo Allah da yayi magana akan wannan, to kaga akwai tsoratarwa, akwai gwada cewa girman bin abin da liman din yake so ai, kar ka riga shi. Aw yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himar, ay yumakkisahu min suratihi al-jalil ila surati al-himar al-qabiha bi tablidi ana muradullah. Saboda me? In aka mai da shi surarsa ta zama irin na jaki, to kaga me baya me, saboda ya ki bautawa Allah, ya bi abubuwan da yake da alaka. Ya zo a cikin asar, duk da ban san me inganci sa, malamai suna kawowa. Akwai wanda ya taɓa yi saboda izgili, da yi saboda izgili sai Allah ya mai da shi ya dawo jaki, sai Allah ya mai da shi kansa ya dawo kan jaki, saboda ya yi saboda izgili. Shi yasa akwai wani da ya zo shi kuma ya ji manzo Allah ya barka su tabbata gare shi ya ce lallai ɗaliban ilimi in suka fita za su je wajen karatu, Allah yakan sa mai sukan fuka-fukan sukan ne dukan fuka-fukan mala'iku, kuma mala'iku sukan musu rumfa in suna tafiya zuwa ga masallaci, zuwa ga wajen neman ilimi, saboda yadda da abin da Allah ya ce suka abin da suke nema. To sai ya ce shi yanzu zai yi takalmi na kusoshi ne don ya yayyaga fuka-fukan mala'iku. Da ya fito aka ce haka yi kace-kace ya lalace saboda izgili. To akwai wanda da yawa sun yi izgili, izgilin yakan jefa su cikin bala'i da masifa. Shi yasa addini ba a izgili ma addini. Shi addini duk abin da aka ce ma wannan abin addini ne, to kar ka yadda kai izgili akai, kar ka yadda kai izgili, saboda izgili ya kai wasu aka ce musu ma sun fita a musulunci. Saboda Allah ya ce mi qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ya ce shin da Allah kuke yi ko da ayoyin Allah ko kuma da manzon Allah kuke yi, ba ku da uzuri bayan da kun riga kun imani, yanzu kun kafirci. Saboda sun yi izgili masahabbai, Allah me ya faɗi wannan magana. To kaga yana daga cikin mafi girman bala'i kai izgili ma abin da yake na addini. Wannan an ce ma wannan sha'air na addini ne, so ba ruwanka da abin da ya shafi me izgili akai. In kai ba za ka yi ba, to kar kuma kai izgili. Manzo Allah ya ce a sa tufa kar ya wuce idan sawu. To in kai ba za ka sa ba, za ka sa ka taka da sauransu, wannan ya rage naka. Amma illar in kai da girman kai shine bala'i. Saboda manzo Allah ya ce wanda ya ja tufarsa da girman kai, to ya nemi wajen zama sa wutar jahannam. Shi yasa Ƙaruna da ya fito da girman kai da ɗagawa, Allah ya ce innahu kana uluwan fil ardi, uluwan fil ardi, ai mai ɗagawa ne, mai jiji da kai ne shi. To da ya fito yana ya sa tufa yana jan ƙasa, yana ɗagawa, yana jiji da kai, sai Allah ya umarci ƙasa ta tsage kawai ya nitse cikin ta, da shi da dukiyarsa duka babu ita ba labarin. Ƙaruna bai bar gadon dukiyarsa a duniya ba. Duk dukiyar da Allah ya ce yana da shi, innahu lata'unu'u bil usbati ulul quwwa, yana da kiɗin buɗe sto ɗinsa ma aiki ne. Dukiya yake da shi, shi Allah ne ma ya ce yana da kuɗi. Allah ne ma ya ce yana da kuɗi. To amma duk kuɗin sannan da ya girman kai da ɗagawa, sai Allah bai bar dukiyan ko kaɗan ba ma a nan duniya, kar ma wani bala'in ta shafe shi. Sai aka umarci ƙasa ta tsage kawai ya nitse a cikinta, da shi da dukiyan duka. Ba shi ba labarinsa saboda girman kai da yi. To wannan na daga cikin mafi bala'i da masifa mutum ya yi saboda girman kai. In mutum ya yi abu dai saboda girman kai akan addini, to zai faɗa bala'i da masifa. To kaga me? Amma ai bitakfif ada'u istifham bi manzilati illa, shin in dai kuna aikatawa shine ne za ku fada cikin bala'i. Ana gwada cewa kar a aikata ne, ba wai a aikata ba, ana cewa kar ka yadda kai, in kai ga azabar da zaka fada ciki. Walau a nan duniya a mai da kanka ya zama irin kan jaki, walau kuma ranar tashin kiyama ka zo da kai irin kan jaki. To a ce mutum ya zo kiyama da kan jaki, to ya yake? Kaga ba maganan arama, ya fada azaba. Saboda Allah ya ba da labarin wasu cikin ƙarshen suratul Taha wadda suke da su zo ranar tashin kiyama makafi ne su. Waqalu rabbana ala rabbana lima ba'asan, Allah zai magana akan cewa in suka zo Da su zo ranar tashin kiyama akan abin da ya shafi me? Makafi za su zo ranar tashin alkiyama. Allah ce kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa, wa kadhalika yawma tunsa, wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbi wal adhabu al-akhiratu ashaddu wa abqa. To kaga me da su zo? Qala rabbi lima, qalu rabbana lima hasharta alaina a'ma wa qad kuntu basira. Saboda me yasa Allah ka tashe mu makafi kuma da muna gani? Allah ce kadhalika atatka ayatuna, haka ayoyin mu suka zo ma, kace ka bi Allah, kar ka saba masa, kar ka yi dagawa, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, sai ka ki. Sai Allah ce to kadhalika al-yawma tunsa, yau za a mantar da kai kamar yadda ka manta da Ubangiji. Wai abin da kai ne za a ma. Allah baya mantawa, la yadullu rabbi wa la yansa. Amma Allah zai ce to a bar shi kawai, a gwada kaman an manta da shi, ɗabi'ar da yayi to shi ma za a masa ne a ran tashin kiyama. Irin ɗabi'an da mutum yayi in aka masa ba zai ji daɗi ba. Duk wanda yake mutum wanda yake ba nagari ba, shi ma bai so in yana mummunan abu mutane to bai so a masa. In an masa kuma ya fi jin ciwon wannan abu. Ko da 'yan siyasa in aka je ce ai wani ya ci amana na, ya bijire mu, ya ƙi mun biyayya, bayan da ni na kawo shi ci zaɓe da komai. To hala shi ma a baya ai ya taɓa yi mu. To shi ma yanzu an masa sai ka ga me wannan abun yana ci masa rai, baya so. To duk wannan na gwada ma cewa me mummunan abu ne wanda bai dace a ce ɗan adam yana yin sa ba. Abu ne da bayi da kyau. So ba a so irin wannan mutum ya dinga yi da gangan. Al-ma'ana al-ijma'i, as-salatu unwanu ta'a, sallah ita ce mafi girman da'a da ake Ubangiji a ciki. Walinqiyadu wa ramzu al-khudu'u wal ibadat wal ubudiyya. Kaga me ita dole dama tana gwada cewa ana mai kankan da kai ne, ka sunkuyar da kanka, ka yi ruku'u, ka bauta wa Ubangiji da bauta masa. Fala tatanasabu ma al fawaid ma al fawda li hadha al-amr ash-shari' al-hukm al-ma'mum bi ittiba'i al-imam. Kaga me ba zai a ce ka zo kawai abin da ka ga dama zaka yi sallah ba, dole sai ka bi liman abin da ake ce. Shi liman an sa a masa biyayya ne. To saboda haka in ka saba masa kuma sallar ka sai ta zama akwai ƙalubale. Shine bil ittiba'i imam alladhi ja'alahu qa'idatan lahu fi af'ali as-salati wa taw'idihi ala mukhalafatihi bimanasik ila surati al-himar al-balad al-murakkaba hamisan lil fawda. So kaga me sai aka ce asali ka'ida an ce cikin ayyukan sallar kar ka saba wa liman, duk abin da yi sai kai, in bai yi ba kar kai, ka jira sai yayi tukun kai. In ka riga shi, kana riga shi da sauransu, to sai zama ka saba ma abin da yake ciki, baka bi abin da ya dace ba. Sai ya zama wannan abin da kake yi mummuna ne, ya saba ma da'a. Sai ya zama an sanadiyan wannan sai Allah mai da kai ka zama kamar me surar jaki, saboda saba ma liman da kai ba. Ashe kaga liman yana da matsayi babba, biyayya yana daga cikin matsayin babba da za a masa a cikin sallar da zai yi da sauransu. والاجتهاد وتمريض للمكلف على الانقياد لكل ما ولاه امره. Kaga me ke gwadawa? Na gwada cewa dole ne a bi abin da yake al'amura da aka danganta ma shugabanni da aka ba su shugabanci, hatta na sallah da wanda ba na sallah ba. Dole ka zama mai kai mai da'a ne a gida, dole ka zama kai mai da'a ne. Ba zai yi a ce misali yaro baya ma da'a sai ya ga dama, abin da ya ga dama yake yi, amma kuma wai zai zo ya ce ka nema masa wani jari ko ka nema masa sana'a da zai rabu da shi, tunda ya ƙi yin da'a a rabu da shi, ya je rashin da'an sai samar masa da abin da yake ganin zai samar wa rayuwarsa. In ya gane cewa shi ba komi ba ne, to daga baya zai dawo cikin hayyacinsa ya fahimci ina ya tsara gaba a rayuwar shi, in mai ganewa ne. To da yawa yanzu an samu ƙalubale, yaran zamani kowa ya raina iyayensa. Barantana ma a ce mutum shi yaron yana da ɗan kuɗi a hannunsa, sai ya ɗauki iyayen nan abin da ya ga dama zai faɗa musu, abin da ya ga dama zai faɗa musu. Kuma da babu su a rayuwarsa, a'a, ko ma ya zo a ce ba a sai bai san ma'aifin ba, kawai uwarsa ya sani, ko a ce ma bai san uwar da uban ba, tsintansa aka yi. Wallahi in shi ya fi kowa kuɗi a duniya, wallahi hankalinsa bai kwanci, saboda bai da dangin uwa, bai da dangin uba. A wani dangin uwa yake da shi, bai da dangin uba. Akwai wani wanda mai wani Malam Ali, Dr. Ali Muhammad Makarfi ya faɗa, ya ce sun haɗu da wani a America, a Saudiya, ya gan shi baki ya amma mai da farin kaya, ya gan shi da gajeren wando, ya gaji mamaki. Ya ce da suka gaisa, ya ce masa shi yanzu shi a American yake, dan an bashi iqama da komai, a American yake da ni, ya zo aikin hajji ne yanzu. Ya ce amma wani abun da ya dame shi ya sa ya bar ƙasar Najeriya, yana Lagos suka samu matsala da wani, Mahaifiyarsa tana can. Suka samu matsala da wani, ya ce masa, "Kai da kai shege ne ma, ba a san ubanka ba." Ya ce wannan maganar da aka gaya masa ya ci masa rai. Ya samu mahaifiyarsa, ya kai taho zuwa Kano wajen kawunansa. Ya zo ya samu kakan shi, sai ya faɗa masa gaskiya, ce haka ne. Ya ce to ba zai iya zaman nan ba. Sai ya tattara shi ne ya tafi Amerika ɗin ya je zan. Ya ce amma yanzu shin ya halatta ya biyayya ma mahaifiyarsa nan da sauransu? Ya ce eh, dole ka mata biyayya. Ya ce saboda haka ma to yanzu ya ɗauke ta, ya ce saboda wa'azinsa da ya ji, ya ɗauke ta tana can a wajensa, shi ke kula da ita da komai da komai a can ɗin. To in ba haka ba ya za ka yi? To yanzu don Allah wannan duk dukiyar da ya tara, ai yana so ya ga dangin mahaifinsa. To ka je gidan da ake ajiye yaran da aka tsinta, ka tambaye su ya suke ji a rayuwarsu. Ka je, ka je. Kai kana da iyayen ma an san su da komai, in ba su duniya kana da buƙatuwa zuwa gare su, wani irin damuwa kake ji a rayuwarka? Ka je ka ga yara a unguwa wadda me bai da uwa, bai da uba, yanzu yana da uwa ne, kuma uwar ba ta da daman da za ta iya kula da shi, wani irin yake ji a rayuwarsa? Zai ga yara suna zuwa makaranta, ta yi ba zai je ba. Zai ga wani yaro ya sa sabon kaya, ba zai iya sa ba. Duk abin da yake buƙata na rayuwarsa ba zai iya ba. Saboda me? Babu iya, ba wanda zai kula da wannan kafa'a. To irin wannan a ce ka taso gaban iyayenka, an biya ma kuɗin makaranta, an kula da kai. Ga yaran zamani yanzu da cin kuɗi, kuɗin famfas kawai ya ishi mutum yaro, ya ishi mutum aiki. In ka yi lissafi fa, a cikin shekara 3, a cikin shekara 3 ma da yaro zai yi yana sa famfas kaɗai, in ka yi lissafi, in kullum zai sa ƙwaya ɗaya, kullum a ce ini ɗaya, kwalli ɗaya zai sa, naira 130, so nawa za ka ƙirga? So 900 da nawa? So 1000 da wani abu za ka yi lissafi. Kaga 360. Kaga in kai lissafi wajen kusan kwana 3000 da wani abu. To in kai lissafi naira 130 30 so 3000 da wani abu, nawa zai kama? So ɗaya kenan. Kuma a hakan in kai wannan lissafin, ba maganan kayan da zai sa, ba maganan rashin lafiya da sauransu, iya wannan kawai. To amma duk da haka yaro ya taso yanzu ya ce ma ba zai ma da'a ba, abin da ya ga dama zai. In ka ce ya gabar, ya ce a shi yamma zai. A biya masa kuɗin makaranta daga farko har ya yi komi, har ya gama jami'a da komi. In lokacin da ya aure kuma shikenan, matarsa ta mallake shi, abin da ta ga dama zai yi. Ita ma bata san shi ba sai da hankalinsa da shekarunsa. Amma ga iyayensa ba zai kula da su ba, sai dai ya kula da ita. Ita ta hana a kula da su. Ita kuma inda ƙaninta ne yanzu ko yayanta yake wannan ma wani, ma iyayenta, ba za ta ji daɗi ba. Kuma ita ma ta manta, hala in shekaru ya kai mata za ta zo, ‘ya'yanta za su auri wata masu matan su hana a kula da ita. Ba su wannan lissafi. Su yau suke lissafi. Malam, rayuwa dole ka dinga lissafi. To duk wani abin da yake aka sa ma na da'a da sauransu, dole ne kai da'a ma iyayenka. Malam, duk duniya ba wanda zaka musu da'a sama da iyayenka bayan Allah da manzansa. Wallahi duk wanda yake faɗa da iyayen shi ba zai kare da duniya lafiya. Dan Allah ya ce, "Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima." Kuma bashi ne akan ka, dole ka musu addu'a. Bashi ne ka ci na musu addu'a dole har ka bar duniya. Ran da zaka yi numfashi na ƙarshe, in akwai abin da zaka roƙa Ubangiji, to ka sa ka roƙi Allah ya gafarta musu. Wallahi sanadiyan wannan Allah ya ga dama sai ya saka gidan aljanna. Allah ya rufa mana asiri. Malai ce, li kulli ma wallahu amrahu ma lan takun ta'atu ma'siyatan lillah. Dole abin da yake ciki, in dai ba sabon Allah ba, in dai ba wai sabon Allah ba ne, to shine ba za ka yi ba. In sabon Allah ne ba za ka yi ba, amma in dai sabon Allah ne to ba za ka yi ba, amma in ba sabon Allah ba ne dole ne ka yi. So wannan na daga cikin abubuwan da mafi girman abin da mutum ya kamata ya kula da shi a rayuwarsa. Bayi da wani abin da ya fi wannan. Yana daga cikin abin da aka samu na dalilai na cikin wannan hadisin, malamai sun tattauna daban-daban wajen kusan shafi 6, malam ya dogon bayani akai, Imamu Shanqiti akai. Malam ce kaga na firi dalili ala tahrimur raf'u qabla al-imam. Dalili ne na farko cewa haramun ne ka daga kanka kamun liman ya daga kansa. Li'annahu tawa'ada ala fi'li bil manasik wa huwa min ashadd al-uquba. Kaga me Allah yayi me ce duk wanda yayi Allah zai iya canja halittar sai dawo me ya koma halitta irin na me na jaki. To dole ne kaga me bawa ya kula da wannan abu.
Ya ga abin da yake ciki ya kula. Wa huwa min ashadd al-uquba wa laysa at-tahrim khassatan bir-raf'i bal al-qudu'i lahu hukumatan li'annahu fi mana'iha. Saboda me? Ba wai kawai an hana ba ne kadai, a'a, hatta kai ka dinga jeruwa da shi ma wannan ma an hana. Saboda me? Saboda yana daga cikin ka'idar da aka sa a sallan, innama ju'ila al-imamu li yutamma bi, dan a masa koyi. Ba an sa shi ne dan kawai yayi sallah kadai a ga abin da ake ga dama ba, a'a, an sa ne dan a yi koyi da shi. Shine mafi ala. Wa qad warada an-nahyu ala mubadarati al-imam fi al-khudu war-raf'u inda al-Bazzar min tariqi Mulah bin Abdullah as-Sa'di an Abi Hurairah marfu'an: alladhi yaqdu wa yarfa'u qabla al-imam innama nasabahu bi yadihi ash-shaytan. Wanda hadisi ya zo, Imam al-Bazzar ya rawaito daga Mulahi bin Abdullah as-Sa'di daga Abu Hurairah yake cewa manzo Allah ya ce wanda yake wuce gona da iri, yake riga liman yin abu, to kaman yana wuce me, kaman shedan ne ya dafa kansa, ya kama goshin kansa haka yake daga shi, shedan ne yake riga shi. Saboda shedan in kai sujjada ba abin da yake bata masa rai sama da wannan. In kai sujjada yana cin rai ma shedan. Shedan yakan fita da gudu yana ihu, ya ce an umarci dan adam yayi sujjada, yayi, sakamakon sa gidan aljanna. An umarce ni yin sujjada na ƙi, ni kuma sakamako na wuta. Wannan abin yana daga hankali mai shedan. Shi yasa manzo Allah ya ce yawa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun fa aksir ad-du'a. Manzo Allah ya ce mafi girman abin da bawa yafi kusa da Ubangiji shine lokacin da ya sujjada. Saboda haka kai yawanta addu'a sujjada. To kaga lokacin da kai sujjada, shedan wannan abin yana bata masa rai, yana jin haushi. Haka Imam Abdurrazzaq ya rawaito da wannan marfu'an wa huwa al-muhafazati afadatuhu al-hafiz fil Fatih. Kuma wannan me ya tabbatar da wannan abin da yake ciki da sauransu. Wannan na gwada mana cewa riga liman babban masifa ce a sallah. Kar ka taba yadda ka riga liman, kai ƙoƙari ka zama kana yi bayan liman yayi. Na biyu mala ya ce ne yu'kazu minhu bi tariq al-mafhum wujub al-mutaba'ati al-imam. An samu cewa me wajibi ne a dinga bin liman abin da yayi, ba a riga shi ba kuma me ba a yi tare da shi ba, a jira shi sai yayi tukunna. Wa sayati fi bahsun insha Allah, malam zai magani akan wannan. Na biyu, malamai sun yi saɓani, ikhtalafa al-ulama fi ma rafa qabla al-imam wa hal tubtil as-salatu am la. An yi saɓani shin wanda ya riga liman ruku'u ko sujjada ko takbiratul ihram, shin sallarsa ta ɓaci ko kuma tana nan? Sallar shi ta ɓaci ko kuma tana nan? Malamai faqala bi butulanihi, Imam Ahmad ya ce, Imam Ahmad bin Hanbal a cikin ruwaya gare shi da Dawudu Zahiri suka ce sallarsa ta ɓaci, suka ce sallar shi ta ɓaci inda yana riga liman ba, to sallar shi ta ɓaci. Jamhur sun ce tasihu salatu ma'al ismi. Jamhur malamai suka ce a sallar shi ta yi, amma fa yana da zunubin wannan sabon da wannan zunubin yana kan shi. Kaga dai sallah ka idar sai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, to zunubi kai? A'a, wasu kurakuran da kai ne kake roƙon Allah ya gafarta ma a cikin sallah, wai ya karɓa abin da aka yi, iya abin da zaka iya yi kenan. To jamhur suka ce sallarsa tana nan, amma yana da wannan zunubin riga liman da yake yi a cikin sallarsa. Na huɗu, malamai suka ce yu'khadhu minhu anna al-amalu idza waqa'a 'ala al-khilaf ash-shari kana musiban walau kana bi qasdi ta'at. To kaga me aka ce? Ko da mutum yayi aiki ya saba ma abin da shari'a take kai, to zai iya daidai, amma ko da yayi niyan da'a ne, to zai iya wa wannan abin ya saba wa Allah, dole ne ya samu sabo. Na biyar, yu'khadhu minhu anna al-manasik ja'izun wuqu'uha fi hadha al-umma wa qad dalla alayhi dhalika ahadithun ghayra hadha, wallahu a'lam. Cewa a hana abu shine mafi girma ya faru da irin wannan abin yana iya faruwa. Mala'ik anna al-manasik qad yakunu lis-surati az-zahira wa qad yakunu lis-surati al-man'una kana yamsaku qalbahu fala ya'ni. Zai iya yiwa a ce an mai da wani ya zama kaman jakin, saboda me? Zai yiwa duk abin da za masa bayani ba zai fahimta ba, ba zai gane ba, saboda Allah ya riga canja mai surarsa ta zama irin na jaki. Zai iya yiwa duk abin da zaka masa nasiha da zaka mashi da komai, sai kuma ba zai yi ba, ba zai abin da kake so ba, sai ya dinga munanan abubuwa. Saboda ita sallah Allah ya ce inna salata tanha anil fashai wal munkar. Amma faɗan mu da mutane suke cewa wai wanda yake sallah amma na sabon Allah, na shan giya, sallar shi ba ta karɓuwa. A ƙarya ne, sallar shi ta yi, amma dai sabon shi yana na kansa.
Ba dole ne sai sallar ta hana shi kwata-kwata duka ba, amma dai yau da gobe za ta iya rage masa wannan abubuwa, ya dinga yin nutsuwa a sallar da sauran abin da ya dace. To wannan shine maganganun da malamai suka yi cewa dalilai ne ke gwadawa akwai azaba mai girma ga wanda yake riga liman yin sallah a ruku'u ko sujjada. Ya kamata kowa ya kiyaye dan ya tsira da sallar shi ta zama mai karɓaɓɓiya ce. Kar ya zama sallarsa ba karɓaɓɓiya ba ne, ya zama ya tashi a tutar babu abin da bai dace ba. Na'am, sai hadisin mu na gaba. Duk da shi ya kawo wannan a gaba kamun ya kawo wancan, ba matsala, za mu karanta. So duk da ya kawo wannan hadisin da ya kawo na hadisin Abu Hurairah, so wannan kuma hadisin Anas ne a jere a nan, sai hadisin Abu Hurairah bi nahwihi. To ba matsala, za mu karanta hadisin Abu Hurairah, Anas din, duk da iri ɗaya ne da sauransu. Malai yake cewa: wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, ay an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala: سقط رسول الله صلى الله عليه وسلم على فرس فجحشه شقه الأيمن، فدخلنا عليه نعوده، فحضرت الصلاة فصلى بنا قائدا وقعدنا، فلما قضى صلاته قال: إنما جعل الإمام ليتم به، فإذا كبر فكبروا، وإذا ركع فاركعوا. أما مسلم فرواه ما بين مفرقين من حديث أبي هريرة وعائشة: وإذا رفع فارفعوا، وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد. وللمسلم من حديث أبي هريرة: اللهم ربنا ولك الحمد، وإذا سجد فاسجدوا. وفي رواية: وإذا صلى قائما فصلوا قائما، وإذا صلى جلوسا فصلوا جلوسا أجمعين. Wannan hadisi na Anas dan Malik, dan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa manzo Allah burka su tabbata a gare shi ya faɗo akan abin hawansa, sai ya dan samu matsala a kafar shi, sai zama manzo Allah ba zai iya tsayuwa ba, ya buga bayan shi. Tabbas manzo Allah ya faɗo akan abin hawansa, ya faru wannan abun, sai manzo Allah ya zama mai a gefen damansa, ba zai iya tsayuwa a sallah ba. Fadakalna alaihi na'uduhu, sai ana sai muka ya ce sai muka shiga gida dan mu je mu duba manzon Allah mu gaishe shi. Fa hadaratus sala, sai sallah lokacin ta yayi. Fa salla bina qa'idan, sai manzon Allah ya salla a zanne. Manzon Allah ya musu sallah a zanne. Sai manzon Allah kawai ya sallan a zanne. Wa qa'adna, sai ya ce mu waye muka zanna. Falamma qada salatuhu qala, lokacin da ya idar da sallah sai muka ce, manzo Allah ya ce mi innama, sanu dai kawai, adatu hasri, sanu dai kawai, innama ju'ila al-imamu, ka sani dai kawai me an sa liman ne kawai me li utamma bihi, dan ai koyi da shi. Ba wai an sa liman dan kawai ganin dama ba ne, a an sa shi ne dan ai koyi da shi. In dai ba za in an sa shi ba dan ai koyi da shi ba ne, to ai da ya ce kowa ya sallarsa. Fa idza kabbara fakabbiru, manzo Allah ce in ya ce Allahu akbar sai ku ce Allahu akbar. Ba daga murya ake yi ba, ana yi ne a hankali, ka jiyar da iyakanka za ka jiyar. Ba ka ji masallaci inda aka takbiratul ihram ka ji kowa ma sai ya daga murya an yi, a'a, ba bukatan wannan. Kawai in ya ce Allahu akbar to kowa sai a hankali da zai iya jiyar da kansa. Hatta kabbarori da ake wajen sallan jana'iza, daga murya nan da ake, wannan kuskure ne. Amma za ka ko ina ana yi, masallatin ko ina ana yi, to wannan kuskure ne. Ana so ne a jiyar da kai, na liman kawai aka jiya ya biya buƙata. Manzala ce wa idza kabbara fakabbiru, wa idza raka'a farka'u, in yayi ruku'u kuma ku yi ruku'u. Kaga bai ce ku yi tare da shi ba, sai yayi aka ce ku yi. Nana Aisha kuma ta rawaito, Muslim ya rawaito shi ne da tsakanin hadisin Abu Hurairah da hadisin Nana Aisha, wanda kamar inda yake cikin nan da za mu karanta shi. Wa idza rafa'a farfa'u, in ya daga kansa ya taso kuma ku daga. Wa idza qala sami Allahu liman hamida, in liman ya ce sami Allahu liman hamida, ku ce sami Allahu liman hamida, ko kuma ku ce me Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko kuma rabbana lakal hamdu. Za mu zo mu ji a cikin sifatus sala. Faqulu rabbana wa lakal hamdu, ku ce rabbana wa lakal hamdu. Wa idza sajada fasjudu, in yayi sujjada kuma ku yi sujjada. Wa fi riwaya wa idza salla qa'iman, in yayi sallah tsaye fasallu qiyaman, sai ku sallah tsaye. Wa idza salla julusan, in yayi sallah a zannafa fasallu julusan ajma'in, dukan ku zanna a sallah zanne. Yanzu liman sallarsa ya zo tun farko za a fara, in a zanne fara to sai ku zanna kuma a yi ta a zanne. Amma ya fara a zanne Sai ya zama ya samu matsalar da ba zai iya miƙewa ba, ya ci gaba da azanni, to ku za ku miƙe ku bi shi a tsaye, shi kuma yana zannan, ba matsalar komai a ciki, masallar ta yi. Wa fil hadisi Abi Hurairah bi nahwi biduni sababu wurudi. Hadisin Abu Hurairah kuma da ya zo ba tare da an faɗi saboda me yasa manzo Allah ya wannan ba. Walil Muslim fi riwaya innamal Imamu junnatan, wa fi riwaya la tubadiru al Imam, ai liman an sa shi ne kaman ku dinga jinginuwa a jikinsa, ku dinga bin sa abin da yake yi. Wani ruwaya kuma me manzo Allah ce? Kar ku dinga riga liman aiki, kar ku dinga riga liman yin wani aiki. To wannan hadisin shine abin da malam ya kawo a nan, duk da a cikin wannan sharhi asali a Umdatul Ahkam wannan hadisin yana baya, sai an kawo, sai an yi wannan tukunna me, sai an karanta wannan hadisi, an karanta hadisin Anas din kamun wannan abin da yake ciki da sauransu. Hadisin Abu Hurairah da hadisin Anas din abu ɗaya ne suke ɗauka a ciki da sauran abubuwan da yake cikin su da sauransu, shi yasa ya kawo shi. Amma shi ya kawo ruwayan Muslim ne a nan, duka ruwayan Muslim ya kawo. Al'asul shine me? Ya kawo hadisi muttafaqa alaihi, tunda dama ya ce muttafaqun alaihi zai kawo kadai a cikin littafin. To nan yana daga cikin wajen da malamai suka ce me ya kawo, abin da ya kawo, ya kawo hadisin da ya me ya zama ruwayan Muslim ne da ya kawo, bai kawo muttafaqun alai ba. Wannan ba su ittifaqi ba, hadisin Anas ne suka yi muttafaqu alai da shi da sauransu. Wa amma hadisin Aisha, amma hadisu innama ju'ila al-imam litamma bi fala takalifuhu alayhi. Amma ruwayan Abu Hurairah shine me? Innama ju'ila al-imamu alayhi litamma bihi, ai sani dai an sa liman ne dan ku yi koyi da shi, fala taktalifu, kar ku saba masa, alaihi, kar ku saba masa. Fa idza kabbara fakabbiru, in yayi kabbara sai ku yi kabbara. Wa idza raka'a farka'u, in yayi ruku'u sai ku yi. Wa idza qala sami Allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal hamdu, sai ku ce rabbana wa lakal hamdu. Wa idza sajada fasjudu, in yayi sujada ku yi sujada. Wa idza salla julusan fasallu julusan ajma'in, in yayi sallah a zanne sai ku yi sallah a zanne dukan. Wannan shine ruwayan Imam Muslim. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, saboda hadisin suna da alaka da juna duka shi, saboda ya ce an ya mana ishara ne. Amma Muslim farawahu an hadisi Aisha, sai kawo wannan hadisin a nan. Qalat salla lana Rasul sallama fi baitihi, manzon Allah ya mana sallah a gidan shi, wa huwa shaqqun, kuma lokacin ya dan faɗo kan abun hawansa ne, ya ji ciwo a jikin shi, sai ya zama mai wannan ciwon ya jawo manzo Allah sai zanna a zanne, fa salla jalusan, mai manzo Allah ya salla a zanne. Wa salla wara'ahu qauman qiyaman, sai wasu suka tsaya a bayan shi suka yi sallah, da su yi sallah. Fa ashara ilaihim an ji ijlisu, manzo Allah ya ku zanna, ku zanna, sai suka zanna. Falamman sai suka me suka bi shi. Falamman sarafa qala, lokacin da idan da sallah sai ya ce innama ju'ila al-imamu li yutamma bi, sani dai an sa liman kawai me dan ai koyi da shi ne. Fa idza raka'a farka'u, in yayi ruku'u ku yi ruku'u. Wa idza rafa'a farfa'u, in ya taso ya dago kai ku daga. Wa idza qala sami Allahu liman hamida, in ya ce sami Allahu liman faqulu rabbana wa lakal hamdu, sai ku ce rabbana wa lakal hamdu. Wa idza salla julusan fasallu julusan ajma'in, in yayi sallah zanne ku yi sallah dukan ku a zanne. Kun ga wannan duka ruwayan Muslim ne, amma ruwayan Anas ita ce wanda suka ittifaqi akai. Nan yana daga cikin hadisan da aka yi magana cewa guda wanda suke ba su da yawa, wanda me shi Imam Abdulgani ibn Abdulwahid al-Maqdisi yayi kuskure a cikin cewa muttafaqun alai ne, amma kuma me bai ba muttafaqun alai ba ne, ruwayan Muslim ne kadai. Bukhari bai rawaito, amma ya rawaito irin sa, amma da hadisin Anas. Hadisin Anas sai suka ittifaqi, amma iri ɗaya ne, amma sabanin dan kaɗan ne da yake ciki. Wannan baya daga cikin, yana daga cikin abubuwan da me duk cikan mutum na ilimi da sauransu, to dole an samu wani kuskure, dole ya samu wani abu ya gafala masa akai. Shine abin da ke tafiya. Malai yake cewa yana daga cikin wujubul mutami, an sa liman ne dan ai koyi da shi, li utamma bihi, dan ai koyi da shi. Ay lamun litta'lil, ay li ajli iktida'u bihi. Wannan lamun din litta'lil ne, dan ai koyi da shi ne, ba dan an sa liman kawai dan shi liman ba ne. A an sa shi sallah dan ya zama ku saba masa wajen aiki ba, kuma kar ku me saba masa wajen yin abubuwa da yake na cikin sallan duka. Shi kawai an sa dan ya koyi da shi ne a cikin ayyukanku da magana da za ku yi. Fa idza raka, alfa'u fasiha, wannan fa'un fasiha ce, cewa me ai farruku'u fa'u wa, tunda sallar ku ta cika, me yake akwai akan ku? Kawai za ku jira shi ne ya je ya dawo zo yi sallama, ko kuma ku yi tahiyar ku ku yi sallama. Nan za a iya saba masa. Wasu malamai suna ga ya halatta a saba mishi. Network ne.
Malai ce rabbana wa lakal hamdu, alwawu huna atfun wa fihi ma'ana al-hal aw mu'ayyanan wa taqdiru kama qala al-hafiz fi al-fatih rabbana istajab aw rabbana ata'naka wa lakal hamdu. Ko ka ce eh rabbana wa lakal hamdu, eh rabbana ya Ubangijinmu ka ansa mana, rabbana Ubangijinmu mun yi maka da'a kuma duka godiya naka ne. Abin da kake faɗa kenan ciki. Rabbana wa lakal hamdu, Ubangijinmu ka ansa mana, eh mun maka da'a ya Allah ka ansa mana kuma duka godiya naka ne. Na biyu shine me? Fi jami'in ruwayatu hadis Aisha wa ba'd ruwayatu hadis Anas wa Abu Hurairah, haka ruwayan Anas da ruwayan Nana Aisha da ruwayan Abu Hurairah, shaqqa ay min ash-shaqawa wa huwa al-murd, shine rashin lafiya da manzo Allah yi. Wa sababu annahu rakiba farsan fasa'ira fantaqadha qadamahu, shine manzo Allah da ya faɗo akan abun hawan shine kafar sai bu, shine manzo Allah ya targade shi yasa me ba zai iya sallan a tsaye ba, shine yayi sallan a zanne. Malai ce fa ashara ilaihim min isharat wa hiya al-ayman, shine yayi ishara da hannu cewa me su zanna. Wa wasafahum Abdurrazzaq huma an Hisham bi qawli fa akadha faktalafa bi yadihi wa yarmi'uhu bihi ilayhi. Manzo Allah ya nuni da hannunsa cewa su zanna, yana musu nuni su zanna. Wa idza salla julusan fasallu julusan ay ala al-hali allati alayhi imamukum, ku yi sallah a zanne irin halin da limamin ku yake ciki. To irin halin da limamin ku yake ciki shine ne ku yi sallah a zanne, saboda me ke gwadawa? Ita sallan an faro ta ga da take, aka fara ta a tsaye, aka fara ta ai a zannan aka yin ta. To saboda haka kar ku saba masa a nan. Ajma'una ai bil wawi tawkid li damir al fa'il ai fi salati, a cikin wannan sallar dukan ku zanna a zanne ku yi sallah, kar ku saba mishi wajen me, wajen sallan. A wannan yayi nasa kadan, wannan yayi nasa daban, a kar ku saba mishi wajen sallah. Aliman a zanne yake to kuma ku zanna, sai ku bi shi a sanne, kar ku saba masa. In kuka saba masa kuma me, sallar ku sai ta zama babu. Sannan malam malai ce ma'anan ijma'i ma zala nabi sallallahu alaihi wasallam ya hadhiru ummatahu al-ikhtilaf wa at-tafarruq was isyan. Manzo Allah bai gushe bai na hana mutane yawan saɓani da saba shugaban da shugabanci da sauran abin da yake ciki. Manzo Allah bai gushe bai na wannan. Wa ya'muru bil ittihadi wat ta'at, manzo Allah yana umarni ne a taru waje ɗaya a yi da'a wa Allah. Wannan rarrabuwan bala'i ne da masifa, shi ya jefa mu cikin duk fitinan da muke ciki. Duk matsalar da muke ciki a arewa wallahi wannan shine matsalar. Inda shugabanninmu suna da dama wallahi ko duk abin da ake ganin Sani Yahaya Jingir yake da shi da sauransu, ni wallahi ko ina ganin inda ɓangarorinmu na addini muna da irin wannan jagorancin ana masu da'a, to wallahi da yawa abubuwa zai gushe mana, za mu samu sauƙin shi. Tunda shi yanzu in ya ba da umarni da matuƙar wahala kaga an saba masa. To a ce duka muna da wannan ɓangarorin suna da wannan abu, to wallahi za mu samu sauƙin abubuwa. In suka yi ƙoƙarin aka zanna aka haɗa kai, in aka tsaya aka faɗi magana ɗaya to kowa ya bi, to mun huta. Amma a'a, za a zagi wani, ce raba da shi da Allah, shi ya isa ya ba mu umarni mu bi, ya je ya karɓi kason shi, kuma ko ba karɓi naira ba, ko ba karɓi naira ba haka za su faɗa. To wannan shine bala'in da muke ciki yanzu. Kaga sai dai mu ta addu'an Allah ya sa samu zaman lafiya. Yanzu sun yi lissafi, sun fito bidiyo na yawo cewa sun ce gobe in za a yi juma'a to dole ne fa su je su ɗauki fansa su kashe mutane a wajen sallar juma'a. Kuma tun da muke arewa babu wani jihar da ta taɓa tara mota ƙwaya ɗaya na wanda ba musulmi ba ta kashe su, babu. Amma su sun tare ya fi abin da ya fi. Kana ganin manyan su wanda suke da hankali, ana tunanin suna da hankali, suna fitowa suna cewa me in sun fito kurama ku yi kaza. Kuma hasali har yanzu ba a tabbatar da su waye ne suka yi wannan abun ba. Kawai dan dai an ƙi jinin musulmi, shi musulmi shi yana da baƙin jini ko ina, saboda baya da ta cewa za a ce shi dan ta'adda ne. Yanzu da na ga wasu Fulani an tara su waje a jihohin mu ne ta nan, na manta wani jiha ne, har na yi downloading bidiyon. An tara su, wasu ma sun mutu a wajen. An tara su watan su 2 suna zanne waje ɗaya, an hana su zaman wajen zaman su. A jeji bandits ba su bar su ba, sun ɗebe shanunsu. A gari kuma ba su samu salama da zaman lafiya ba, saboda kawai dan me wani shi ba fulatani ne a jeji na yi shikenan. Ina jin wata mata tana faɗa cewa dole su kori inyamurai a Jos, saboda su suke kawo kayan shaye-shaye, su ƴaƴansu duk suna shaye-shaye, ba su amfana da su da komai. To Ya za ka yi da wannan? An ziga su, an ce musu musulmai suna kashe Kiristoci a Najeriya, su kuma suna da uwa a gindin murhu, saboda haka za a zo a taimake su. Mun kuma ba mu da kowa sai Allah. To mu tsaya mu haɗa kai ma mun ki, mu bi Allah ma mun ki, to ya za mu ci nasara? Ba za mu taɓa cin nasara ba. Allah ya sauwaƙa mana, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zaman lafiya. To kaga wannan na daga cikin me mafi girman abin da ake buƙata shine me? Kar a saba ma liman. Wa amara bi ittiba'i, an ce umarci shi abi masa ame nahal ma'mum min mukhalafati al-imam, an hana mamu su saba wa liman, su dinga saba wa liman. Wa amara bi ittiba'i, an ce su bi shi, li'annahu qaddama li hadha al-ghard wa huwa al-iktida'u bihi, saboda an sa shi a gaba ne saboda dan ai koyi da shi. Wallahi ba mu zo sallah dan a sa liman dan kar dan a saba masa ba. In haka ne mun zo masallacin kowa yayi nasa. Amma duk girman sa, duk shekarun mutum, komai dole ko da liman din ya aifi liman din, dole ya bi liman din, ba zai saba masa ba. In mutane sun kai dubunnai yanzu, duk faɗin filin da kake ga Arfa, duk yawan mutane liman ɗaya suke bi, kuma ba wanda ya sai saba liman. To wannan muke gwadawa? Wannan haɗin kai ya ishe mu mu yi amfani da shi. A masallaci za mu haɗu mu bi liman, amma me yasa to ba za mu haɗu mu haɗa kai mu bi abin da ya dace ba? Da yawa 'yan siyasa mu sai ba su san komai a addini ba. Yanzu wani mutane da suke ta magana akan Isa da sauransu, kowa ya ga tasirin shigan harkansa siyasa. Wannan abin da ya faru tsakanin 'yan Rufa'i ya ga tasirin wannan abu. So da inda baya harkan abun, ba zai iya zuwa har ya samu wannan daman da zai iya faɗan wannan maganganun da ya faɗa a wajen ba. Kuma wannan wajen ne da ya kamata a faɗi wannan maganan a wajen, kuma maganan da ya faɗa lokacin ta fara tasiri. To abin da ya dace kenan, duk yi duk lalacewan da ake cewa yayi da sauransu, a faɗa din can musu akwai abin da dai hana shi. Duk inda za a yi ba zai yi barnan ba, ko zai yi sai dai ya gobe, saboda wannan addinin zai hana shi yin abu. Shi addinin yana linzami a kansa, ko da ya fisge shi wani waje, sabo ya fisge shi, to zai tuna addinin zai dawo da shi. Saboda da mutuncinsa ya zube na addinin, to gare ya rasa komai na duniya, tunda dama addinin aka san shi, ba san shi akan wani abin duniya saboda sama da addini ba. Duk wani takarda da yake da ita na duniya, wallahi bata kai abin da yasa aka san shi ba, addini ne yasa aka san shi. Dan wallahi ba a san shi ban ba addinin ba, addinin ne ma yasa aka san shi har aka bashi matsayin da aka bashi. Wannan shine. To amma da yawan mu mutane suna kawar da kai akai. Wallahi duk abin da ake tunani in yayi, in yana shugaba, wallahi addinin zai hana shi wasu abubuwa. Ba zai yi ba, ba zai abin da ya ga dama ba. Allah ya rufa mana asiri. Sannan ka ga me? Idza fa'ala al-ma'mum al-ghard wa huwa al-iktida'u fi al-af'al wa la yakunu mutaba'atan illa idza fa'ala al-ma'mum misla fa'ilihi. Ba zai taba yiwa ce kai biyayya ma mutum ba sai in kai aiki irin abin da yake. Muqabalatan bi fi'lihi li fi'li al-imam, ya zama irin aikin liman shine ma mu suke. Malam ce na biyu kuma, yukazu min qawli fala tukalifu alai, ay tahrimu mukhalafati al-ma'mum al-imam, haramun ne ka saba wa liman. Likai iktalafa al-ulama, lakin iktalafa al-ulama fi al-iktida'i ma iktilaf an-niyya. Shin amma malamai sun yi saɓani, ka zo da kai sallan azhar ana la'asar, in ka bi to wannan ba matsala. Ittafaqu ala ma'ana ma'a al-iktilaf al-af'ali az-zahir, sun yadda wannan ba matsala. Amma duk da a fili a zahiri aiki daban, shi liman aikin la'asar yake, kai kuma aikin azhar kake, wannan duk ba matsala, an yadda. Wannan malamai sun yadda da wannan. So da haka duk wani wanda ya ce ma wai mai nafila ba zai bi mai farilla ba, ƙarya ce. Mai azhar ba zai bi mai la'asar ba, wannan bai da asali. Kawai idan kana malikiyanka, ka je kai malikiyarka. Littafin da ka karanta na fiqh sun ce ba za a yi ba, to malaman hadisi, hadisai sun zo manzo Allah ya sa ya ce a yi da sauransu, to sai hana yi. Akwai wanda isa ya jayayya da manzo Allah ne? Duk duniya akwai wanda isa ya jayayya da manzo Allah ne? To shine. Fa dhahaba ash-shafi'iyyu wa Ahmad fi riwayati anhu idha jawaz al-qudwatu ma'a al-wujud al-ikhtilafi fi an-niyya. Imam Ahmad da Abu Hanifa, Shafi'i da Abu Hanifa sun yadda cewa da niyyar ana aikin tare, amma niyyar ku ya bambanta, ce ba matsala. Malan taktalifu af'al zahir, amma dai aiki na fili bai bambanta ba. Ba za ka zo cewa azhar al'asar za ka yi kuma.